Haka sun za ka iya amfani da kyamarar wayarka wurin fassara kowane irin yare a cikin kowane irin abu, takarda ne, littafi ne, hoto ne, kwali ne, ko ma menene. Mukan sayi abubuwa da yawa wanda suke zuwa mana babu Turanci a ciki ko yaren Hausa, wanda kuma muke so mu fassara. Wayar take hannunmu kaɗai ta isa mu san me aka rubuta a kai, ƙa'idojin amfani da abin ne ko kuma akasin haka. Ku matso kusa domin in nuna muku ta yadda za ku yi amfani da wayar ku wurin fassara kowane irin rubutu da yake cikin kowane irin abu. Idan har kana bibiya ta a tsohon shirinmu, na mana magana akan wani application wanda ake kira Google Lens, inda na yi magana yadda za ku fi rubutu daga cikin kowane irin hoto. Yau ma da shi za mu yi amfani wurin fassara yarurruka. Wanda za mu yi shine, yanzu mun buɗe shi haka, sai mu tafi can ƙarshe, mu ja shi nan gefe, za ku ga translate. In muka ga translate, bari mu kunna wuta saboda a samu haske. Zan ɗauko wannan takardar ta Chinese in sa, ku ga yadda zai kasance. Kun ga ya mai da tarkon sauro daga China. A saman nan za ku ga akwai wurin detect language. Ku ringa sa shi kullum akan detect language, musamman idan baka san yaren da za ka yi amfani da shi ba. Bara mu koma baya, sai na gaba, sai ka sa yaren da kake so ya fassara. In so kake mai da shi Turai Hausa, na bar shi a Hausa saboda na farko da wasu muka yi. Bara mu mai da shi English mu gani. Bari amfani da wani abun shi kuma na daban mu gani. Kun gani? Ya canja yaren. Kun gani? Saboda yare biyu ne ake, barin matsar da ɗayan ya kasance. Ke kun ga yana canjawa. Kun ga da gyaran Toki ya mai da shi Turanci. To haka ake amfani da wani application ɗin, ba application ba ne mai wahala. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.